Tsakanin ku waye mai gaskiya?
Dama na san hakan za ta faru.
Ke da ki bi a hankali.
In ta tashi ba ni za ka zo ka nuna ba, hauka ake.
Malam, me wannan kake sai ka facin majina cikin shayi?
Wace oda ce ta gaba?
Ki ke ki bi Allah, ki bi Annabi, ki bi mijinki, ki bi ubanki, ba haka nace miki dan Allah dan Annabi.
Ki gaya min irin halin shi, kin ga sai in san yanayin zaman da zan yi da shi.
Karki damu fa, da sannu za ki gane komai.
A shana mafarar matsala.
Kai kuma baka ji kai shiru.
Kai kuma sarkin korafi ba?
Yau da gobe.
Magana nake da kai ka taho baka ce mun komai ba. Anas, har yaushe za ka yi kana wannan hali da ka ɗora wa kanka? Menene abin jin daɗi a cikin sata? Menene riba ka? A ce duk sana'o'in duniya ka rasa abin da za ka yi sai sata? Babu yanda ban yi da kai ba. Ka zo mu je gidan gonar da nake aiki, kai ma ka dinga zuwa dan ka samu abin da za ka yi, amma ka kiya. Ka san dai ba za ka ce mun baka da sana'a yi ba. Rashin sana'a yasa kake yin sata. Ok. A tunaninka, Allah zai ƙyale ka haka kawai ka dinga cutar da al'umma, wata rana ba za su rama ba?
Ni fa ka ishe ni da wannan surutun naka. Wa ya ce maka satuwa ne?
Idan ba satuwa kai ba, to me kai? Ka san dai ba za ka ce mun kana da babur ba. Ko kuma ka ce an baka, idan baka aka yi waye baka?
Ni fa kaga ba ce maka ne nawa ba ne, amma kuma ba satuwa ne ba.
Kuma in ma bakan aka yi, babur ɗin arziki ne za a sai da shi naira 18,000, abin da ake sai da shi naira 100,000 har da ɗoriya?
Kaga, ni fa babur ɗin nan ba sato shi ne ba. Kuma ba wanda ya ce sato shi ne.
Ya aka same shi? Daga sama ya faɗo?
Babur ɗin wani abokina ne na ara. Kuma ni ina da buƙatar kuɗi shi yasa na je na sayar kawai.
Na wani abokinka ne saboda kana da buƙatar kuɗi shi zaka siyar. A amince maka? Ka ci amana? Anya ko Anas ka san abin da kake yi? Kana ganin wannan shine adalcin da kake wa abotanmu?
Kaga, ni fa ban ce da kai akai ba. Na ce da kai akai? Kuma na gaya maka babur ɗin nan na je na bawa Abba a shanin na je ya sayar. Kuma na tabbatar da zai batar ba tare da wani ya gan shi ba.
Idan har shi Abba Ashana ya san inda zai batar da babur ɗin babu wanda zai ganka. A tunaninka Allah da mala'ikunsa ba sa ganin ka? To ina son ka sani, dukkanin wani ɗan adam a duniya yana da mala'ikun da suka zamo kaddara a gare shi wanda suke rubuta ayyukansa na alkhairi ko kuma na sharri.
Allah ya samu dace.
In har dacewar Allah kake nema, to sai ka yi aikin Allah.
Kin san Allah ƙawata? Yanda kika san ni suke jira a gurin. Ina zuwa komai yakan kama. Kawai ina zuwa yanda kika san jira na ake yi. Babu abin da ya samu ko kaɗan a ciki ba a samu. Kawai sai abu ya haɗe na ga yake ba magana. Wallahi abin haka yake.
Mutane ku ta gulman mutane, in dai gulma abin yi ne ku je ku yi ta yi. Malama ya ne da Allah? Kina wani kallon mutane.
Menene haka? Kina nufin haka kike zama da wannan bawan Allah a cikin gidan nan?
Idan Abba ne ko fiye da haka ai zai yi. Ba shi da kunya ko kaɗan.
Kina nufin abin da na gani shi yake miki a cikin gidan nan?
Abin da idon ke ɗebo miki yanzu kaɗan daga cikin aikin Abba kenan.
Gaskiya ya kamata ki sauya takun tafiyanki a cikin gidan nan. Bai kamata ki zauna haka ba. Haba dan Allah.
Me zan mishi? In dake shi ne ko in kore shi? Me zan iya ma wannan yaron?
Habiba kenan. Idan ni ce ke, zan iya laliban abin da ya fi haka. Ba zan tsaya in ga wani yana ci min mutunci haka kawai ba. Ba zai yiwu ba.
Ni ma ina da niyyar yin haka amma ba zan iya ban da ƙarfin da zan aiwatar da wannan abu ne.
Saboda me?
Saboda yayan shi shine mijina kuma ya fi ni iko a kai.
Gaskiya da sake. Wallahi da sake.
To ya zan yi da shi?
Yayan shi ne ƙyale shi abin da ya ga dama, ni babu ruwa.
Sorry, bai haƙuri fa. Yawa, shi za ta kawo saura.
Me za a kawo maka?
Ka ga fa dan munafunci wannan mazan sai wani kallon matan nan suke ɗaya bayan ɗaya.
Ka san wani abu?
Hey. Haram.
Ai ina gaya ma in da ba mai da gaske ba fa ina gaya ma matan nan fare na mu za su yi fa.
Yar tinke za a tsaya a yi mu gaya musu matsayin mu su san suwaye mu.
Allah ka san wani abu?
Ina jin da.
Zo zo ka. Zo da Allah ka yi. Ai kai ba haka yake ba na gaya ma.
To. Ya aka yi?
Ka san wani abu?
A
Ya kake gani za mu bullo abin nan?
kai, ka ga wani munafunci a gurin mazan gurin nan?
Eh.
Har wani kallon su fa suke yi, an fi sayan abincin a gurin su fa.
Yanzu kai da kake tafiya kamar sundukin nan uban waye zai kirawo?
Kai kai kai, ba wannan ba.
Eh.
Mafita muke nema. Na ji an ce yaran nan har karatu suka yi na wannan abar makarantar nan ta girki jami'a.
A haba. Haba. Ka san wani abu?
Wallahi. A sai ka faɗa.
Ai kawai mafita mu ci kawai mu ci da buguzun.
Allah.
Allah kuwa. Ai kurin mu shiga rubutu idan sun san wata ba su san wata ba.
To me za To me za a yi musu? Me za ya za mu?
Kai kaga harkan nan fa kai ka riga ka sani.
Haka ne.
Ai kawai abin da za yi kawai kurin kare jini biri jini.
Ka ce mu ɓadda kama.
Kawai mu ɓadda kama.
Irin abun nan da ake ta furanzanta.
Ye?
Furanzanta.
A ka rabu da wannan ina gaya ma.
Ba sai an yi shi ba.
Harkan ba taka bace kar ka ɗebo kanka rigima.
Haka ne.
Bari kawai ka zo mu shiga.
Kai irin ta Kai irin ta daraktan na Shehu Jiha.
Irin ta mai hada zan
Salamu alaikum.
Ya kuwa.
Ah, me haka?
A'a to ba na son wauta fa.
To kuma dai ai ka san me muka zo za mu yi ko?
Ehe.
Ban bayan Allah ba mu san sunan ku ba, kuma ba mu san ku ba, kuma yau kuka fara zuwa gurin nan muke so ku gabatar mana da kanku saboda
Eh. Yawa. Yawa, a matsayinmu na tsofaffin ƙwararru a kan wannan aiki. Dole sai kun gabatar da kanku. Mun ji ƙwarewarku kuma mun ji ya daga ina kuka.
Mu ji gogewar ku ba.
To, ni dai suna na Larai.
To.
Na yi karatu a jami'ar Lagos. Na yi digiri ɗina a ɓangaren catering.
To. To. Ai kuma shikenan ke.
Sai Ke
Saura ke kuma ke ma sai ki gabatar da kanki. Mu ji zurfin karatu.
Na yi jami'ar Obafemi Awolowo. Na yi masterin degree ɗina a kan catering and hotel management.
Allah sarki.
Kuma ko da nake makaranta na samu kwasa-kwasai a makarantu da dama saboda wannan harkar na kware.
Haka ne, haka ne.
Allahu akbar.
To ku kuma fa ya kamata a ce kun gabatar mana da kanku domin mu san matsayinku da kuma ƙarfin karatu.
Eh. Wannan gaskiya ne. To Island to sai ka fara.
Wa?
Kai mana.
A'a, kai za ka fara gabatar da kanka anan saboda kaga a gidan nan dai gurin nan na cin abinci kai ne oga.
Kwarai kwa ni ne.
Kana sama da ni.
Ni ne a gaba.
To.
A da farko na yi karatun jami'a ta a nan Ɗanbatta. Bugu da ƙari da na zabura sai na je wato Bajoga sai na karanci ɓangaren wato waina kuma ɓangaren sarrafa ɗan wake.
Haka ne.
Na yi kamar zan tsaya kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba. Sai na da na tashi daga nan ban yi ƙasa a gwiwa ba. Sai na fambeguwa a nan ne na je na yi digiri na miliyan 6.
To, kai kuma fa naka.
To har kin sa na tuna da wani tsohon abu. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
A'a, ba wajen maulidi kake ba.
A'a, to kuma in dai za a faɗi sunan mu na wannan ai sai kana janyo abubuwa.
Haka ne.
Wato ni suna na Lanto, kuma suna ne na irin tsofaffin Laraba na Uganda.
Eh.
Ba fa tsofaffi wanda suka takure ba, a tun a can da Larabawan Uganda.
Eh, haka dai kace.
Kuma na yi karatu na ne a nan kwana ɗanja. Kuma na yi kwas ɗina a ɓangaren dafa ɗan malele. Ban tsaya ba na yi ƙasa a buyo ba.
Aka tashi tsaye a kaina.
Eh.
Aka kashe kuɗi, iya kuɗi, sai da aka sai da gonar gado.
Turƙash.
Allah sarki.
Aka kai ni nan Bankuri. Na ƙarasa kwasa-kwasai na a ɓangaren da ya danganci tubani, ɗan malele da kunun tsamiya da kunun zaƙi.
Eh.
Lalle kun yi karatu. Shi yasa na ga kun haɗu iya haɗuwa.
Kwarai kuwa.
Ai wannan kaɗan ma kika gani.
Ai ba za ki girki ba sai an yi miki miyar tsatso.
Dan a kayan aiki muke.
Kin ga tunda dai yau mun haɗu da ke a nan, ba sai na je na cika alƙawarin da na ce na zuwa gida ba ko?
Ai wannan kuma daban ne, gani na fa kai na zo siyan abu. Gaskiya ne ka je ka ci.
Kuma dan kuma to me kuma wannan zancen cika alƙawari?
A gaskiya kamata ka je har gida saboda ai alkawarin ka daban da wannan.
Eh? Kin ga ina zuwa miki.
Lafiya na ga dan za a wuce da ɓarawo ka gudu ka ɓuya?
Ah, ina da dalili ai.
Dalili kuma me dalilin na?
Kawai dai ɓarawon ya san ni ne, kuma in ya zo shigiya zai iya nuna ya san ni. Kuma idan ya nuna ya san ni, to sai na je police station na ansa bayani.
Haka kurin faɗi gaskiya ko dai kai ma tsoron ɓarawon kake.
Kin ga? Wallahi ni na tsani ɓarawo. Duk inda na ga ɓarawo wallahi tsanarsa nake. Ni fa da za a jere min ɓarayi daga nan Kano har Lagos, wallahi sai na bi su na yanka. Ana sun ganin ɓarawo a rayuwata.
Kenan dai duk tsoron ɓarayin muke. Kai kana tsoron ɓarawo mutum ne, ina tsoron ɓarawo ɓera. Kai haƙuri na barka a tsaye ko?
Ba damuwa, ba matsala hajiya.
Ya haƙuri. Kuɗin da nake da shi ne wallahi na nema sama da karasa na rasa inda suka shiga. Ko za ka bar wankin sai gobe ka zo ka yi?
Ba matsala hajiya, abinda ba yau aka soma ba, nan yi ba matsala hajiya.
To shi kenan ka tafi da shi, in ya so ma ba za ka iya yi yau ba ka bari zuwa gobe sai ka mani.
Ba matsala, zan yi hajiya, ba matsala.
To sai an jima.
Dai na san na aje kuɗin nan a cikin gidan nan. Amma na nema sama da ƙasa na rasa. To ko wani ɗaya ne sake zuwa ya janye kuɗin. ‘Yan mata?
Wai wannan wani irin abu ne?
Ummi?
Ta yaya ma za a yi hakan ya faru?
Ke Ummi, ni fa na lura tun da kika shigo sai tsaki kike ta yi, na kasa gane kanki. Wai me yake damun ki?
Ai idan a yau ne ba za ki gane kaina ba kwata-kwata wallahi, kaina ya ɗau caji.
Oh, me ya faru? Me yake damun ki? Gaya mini.
Yayana aka rufe, 'yan sanda suka kama shi.
Dan Allah. Shi kuma da laifin me aka kama shi? Naga shi bai damu da harkan jama'a ba ma.
Babur ɗin abokinsa ya aro aka sace, shi ne aka kama shi sai ya biya.
Ke, Ummi, jiya da muna tsaye da Anas, na ga an wuce da wani wai ɓarawon babur, ko shi kuma waye shi?
Kiya tambaye ni ita tambaye wa mama.
Au, to na ga ai shi ma an ce babur ɗin ya sato. Naga polisa sun tasa shi a gaba wai saboda ya yi satan babur, kuma Anas har da guduwan shi saboda yana tsoron ɓarawo.
Yana tsoron ɓarawo?
Nan police station ɗin gangare dai aka tafi da shi.
Salamu alaikum baba. To sai na zo. Wai ke da gaske kike?
Haba Ummi, ai kin san ba zan miki ƙarya ba.
To ai idan ko haka ne, police station zan tafi yanzun nan. Ban ga ta zama ba.
Amma dai a tsaya a yi bincike, kar a aiwatar da gaggawa.
Mama, akan yaya na ba abin da ba zan iya yi ba. Sai an zo.
Wato ka gane ba wai dan ɗana ba ne. Amma dai na tabbata wannan ba shi ya sace babur ɗin nan ba.
Mu ma ba tabbatarwa muka yi ba. An kawo mana shi ne ana zargin sa. Mu kuma muna bincike a kai, duk abin da bincike ya ba da za ka ji.
Yadda na gaya muku dai shine babu abin da na sani game da ɗauke babur ɗin nan.
Yaya kuɗi shigo abinka ba sai ka ɓata bakin ka ba. Ni kaina na tabbatar da bakin ka sace babur ba, dan na fi kowa sanin halinka.
Kin ga mu ba da kai muke aikin mu ba, sai mun yi bincike. Dan da ba mu bincike tuni mun rubuta wasiƙa mun mika shi kotu.
Amma babu wani abin da za a iya yi.
Kuma dai me zai faru sai an yi bincike. Yanzu mu ma za mu mai da shi cikin sel Alaji.
Ba yi bincike. A yi bincike.
Assalamu alaikum.
Yauwa, gashi ma ya zo.
Wannan shine mai babur ɗin?
Tabbas shi ne mai mashin ɗin.
Ai an ma ga mashin ɗin.
A ina kuma?
Wallahi an gan shi a bakin kasuwa.
Allah na gode ma. Allah na gode ma.
A sake shi, ba shi ba ne.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Shi ne sai da mashin ko kuma wani ne?
A'a, ba shi ba ne ya je. Wani ne ya kai zai siyar. To da ya je zai siyar sai hukumar kasuwa ta kama shi. To bisa binciken da suke dama na kai musu receipt ɗina a matsayina na mai mashin. Yanzu haka sun kira ni sun ce in je in karɓi abuna.
Ok. Ba shi kayansa.
Kai wallahi banza ne wallahi.
Ko ta tashi ne?
Kai na wannan gayan don uwarsa. Har ni zai rubuta? Ya gaya masa mashin ɗin mutane na sata ne, amma sai da ya je jefa mutane a wahala. Yana ina da Allah ji ka fito min da shi.
Babur ɗin sata kuma?
Kana nufin ka ce baka san kana tare da ɓarawo ba ne ba koya? Aye, kana nufin ka ce baka san ko ɓarawo ba ne ko me?
To ai baya gida.
Kuma ni na ma ɗauka kuna tare.
Shikenan. To ni na fi ƙarfin arena ma hankali, ko baka ji ba na ci uwar yaro ya rena ma hankali. Kaga malam, da Allah je ka fito min da shi.
Tun daga na tsaye da kai na ce maka bayana, ai bayana. Ka san ba zan riƙe shi ba.
Shikenan, yayi kyau. Idan ya zo ka gaya masa cewa ya je kawo mutane kuɗin su. Idan bai kawo kuɗin nan ba, wallahi sai na bubbuga masa makaman nan har kai sai ta shafa. Ko baka ji ba?
Ka je gani mana. Da kake tambaya ta, ka je gani mana. Wannan cin mutuncin har ina? Na ce da kai sato kayan mutane kai ka ce ba sato ba kai ba.
Na gaya maka babur ɗin nan ba satuwa na yi ba.
Ta yi gwanda ɓarawo. Wallahi gwanda ɓarawo da kai. Da kai da aka amince ka ci amana. To gaskiyar magana, ba zan ci gaba da zama da kai a irin wannan halin da kai da shi ba. Don haka dukkanin wani abu da ka sani naka ne a wannan ɗakin, ka tattara baki da duk wani abu da ka san naka ne ka fita ka bar min ɗaki. Ko ni ma zan samu damar da zan ci gaba da harkokin gabana da karatuna, domin ka san ba wata uwa kake tsina min ba, ba wani ilimi kake da shi ko wani karatu da zan ce kana koya min ba ina karuwa da kai.
Salau, ka san me kake faɗa?
Ka san da ni na faɗa, ba kuma wani aka turo ya gaya maka ba, daga baki na maganar ta fita. Kuma na gaya maka idan har baka yi wasa ba, dukkanin halin da kake ciki sai na gaya mama. In ya so duk irin sanda take maka sai ta canja shi ta mai da shi kan wani.
Dan Allah ka gaya mata, sai me in ka gaya mata? Uwa ta ce ita da za ka gaya mata zan tsorata?
Ba uwarka bace, amma wallahi ka ji kunya. Ka ji kunya, sata, sata. Ka duba gani. Duk sace-sacen da kake da ɗauke-ɗauken da kake yi, na rasa gidan uwar da kake ka kuɗin domin ba sa tsina ma komai sai wannan ɗamammun rigunan da wannan wandunan kamar an tayo manomi daga gona. Ka je in ka ga dama ka canza siffa ka baki ɗauko mata ɓera sai in san cewa kai ɓarawo ne.
Aikin banza, aikin wofi.
Wallahi an ji jiki.
Malam, ina sane fa. Ni ban cika sa hanzari cikin sana'a ta fa saboda gudun rudewa. A'a.
Baka da lissafi ne?
Kai, bari ka ji fa. Ko a makaranta ma lissafi baya guje mu. Bari ka ji. A'a.
Kai, ka cika surutu da Allah, ban zan tafi.
To abin da zaka gaya mun kenan.
Salamu alaikum.
Yarinya ummi ummi adan gari.
Malam Nura mai shago. To Malam Nura mai shago, ya gajiya?
Mata adan gari malam ummi, lafiya lau wallahi.
Ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah.
Ko ka kama man da na ce ka kawo min? Ka manta.
Wani mai ke wani mai ke na manta.
Man kitso mana.
Au, man kitso.
Eh mana.
Ha ba yanzu kisa na tuna yi. Ai man kitso na kawo. Ko me ma malam zan iya manta komai a kasuwa, ai ba zan manta da wannan man ba insha Allah.
Me za a baki? Chocolate. To a ba mu.
To malam na gaji.
Ka bata chocolate ɗin nan.
Chocolate ne, to ba za mu ci chocolate ba nan gurin.
Eh.
Chocolate a nan gurin. Wannan yarinyar fa yake kyakkyawa da na ganki da ita fa.
A'a, ba ƴata bace wallahi, na isa haifa irin wannan.
A haba da Allah.
Amma dai kamar ƴa take a wurina.
Ya Allah sarki.
Sunanta Ummi.
Abu mi sunanta? Umi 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 umi.
Mm, Ummi riƙe mu je.
Suna ba niyar mu mana.
Ya?
Ban yar mu mana.
Yarmo.
Eh mana.
To.